Ma'aikatan kiwon lafiya sun wayi gari da zanga-zangar ƙin jinin shugaban asibitin ƙwararrun Specialist Hospital da ke Yola, fadar jihar Adamawa. Shugaban dai Dauda Wadinga da ma'aikatan ke zargin sa da rashin sanin muhimmancin ɗan adam, musamman ma kan ayyukansa na kare lafiyar bil'adama. To dai tun ba yau ba majinyata ke zargin wannan asibiti da ma ƙara tsawwala kuɗaɗen jinya a wannan asibiti da ya fi ƙarfin talaka da ma sauran al'umma baki ɗaya. Lamarin da yanzu haka dai za a iya cewa tura ta kai bango, har ya sa su ma ma'aikatan da kansu suka fito domin yin zanga-zanga.
Rance abun da ke faruwa shine muna da bad leadership ne, shugaba wanda bai san muhimmancin bil'adama ba. Don ni in my own profession na sani kowane mutum yana preventing profession nashi ba. Likitan dabbobi yana son dabbobin shi, baya so abun da zai gani ya faru da dabbobin shi ba. So ban taba gani irin wannan abun ba. Wannan mutum likita ne kuma mai consultant na for that matter, amma bai taba ba patient muhimmanci ba, bai taba ba mu ma'aikata muhimmanci ba. Sai zagi a bakin shi. Bugu da ƙari, mu nan ma'aikata ne na gwamnati, gwamnati ne ta ɗauke mu, ta ba mu aiki, ta ba mu abun yi ba. So shi da ya zo sai zo ya ɗauki mutane yan uwan shi da su wayan wayan daga cikin gari wanda ba ma'aikata ba, sai zo ya ajiye a ofis naka, ya kore ka, ya ce wancan ya zo ya zauna ba.
To yanzu me kuke buƙata yi?
Bukatan mu shine kawai abun da gwamnati bata sani ba shine tana sani yau. Ba wuya don yana mana barazana, shi yana meeting da governor, yana meeting da commissioner of health ba. So ba wuya duk wannan wayannan mutane ba su sani ba, commissioner of health bai sani ba, gwamnati bai sani ba. So mu muna so su sani ga abin da wannan mutum yake yi ba. An kawo shi nan a nan don gyara. Yanzu asibitin na talaka ne, amma talaka is no longer enjoying.
Mun yi korafi, an rubuta petition against him, an kai ma har House of Assembly, mun tura ma har SSG, mun tura ma DSS, amma babu wani response. Shi ne muka yi deciding tunda ba response, al'umman gari ba su san me yake faruwa ba, ya kamata mu fito. Ba mu da wani asibiti da ya wuce wannan, ba mu da asibitin da ya wuce wannan. Bara mu bari a kashe mana asibitin jiha ba, wannan asibitin na talakawa ne. Abinda muke so mu cimma, gwamnati ta yi gaggawan cire mana shi. Dama tenure shi ya kare, an ba shi contract ne na 2 years, an ba shi contract ne na 2 years daga 10 ga watan 12 shekara ta 2019, sannan tenure shi ya kare on 10 December 2021. Don haka a cire mana shi.
Wannan lamari dai yanzu haka ya ƙara jefa majinyata cikin wani yanayi na rashin tabbas, sakamakon irin halin ko in kula da kuma tsawwala kuɗaɗen jinya da suke fuskanta a wannan asibiti.
Wallahi ban ji daɗi ba kwata-kwata. Na shiga damuwa tun ba Juma'a ma mun zo sun su duba mana fayil namu, sun ce ba fayil ɗin, ba su gani ba. Yau mun dawo kuma ciwo yana damuna, sun zo mu samu a rufe. An gaya min na dawo na biyu ne.
To yanzu kamar wani kira kike da shi don a ga cewa an samu an kawo ƙarshen wannan matsala, don a samu a marasa lafiya su zo a dube su?
Duka dai gaskiya sai dai su duba talakawa, don talakawa suna fama a ƙasar nan. Talakawa suna fama, su ba sa duba kansu kawai suka sani. Ya kamata su dinga tausayawa.
Zanga-zanga kuma musannan me ba, na ga wannan mutumin ya fi awa 3 yana surutai, ana ɗaukan shi a waya. Yajin aiki, zanga-zanga suke yi, ba magani, an kawo magani an ce a sayar, an yi surutun dai ba adadi, gashi nan dukan mu an hana mu shiga.
To wai ko menene shugaban asibitin Dr. Dauda Wadinga ke faɗi kan zargin da ake na rashin sanin mutuncin bil'adama da kuma tsawwala kuɗaɗen jinya?
Saboda wata 'yar zanga-zanga da wasu mutane suka yi a gaban asibitinmu da safen nan, shi yasa na zo in bayyana akan waɗannan mutanen. Mutane ne da yawancinsu sun shiga cikin damuwa. Damuwan da suka shiga ciki shine su suna yin abubuwan da bai ma kamata ma a ce ana yi a cikin asibiti ba. Wasu suna karɓan kuɗin patient directly, suna ɗaukan patient su fita da su waje su je su yi musu test su dawo da shi, test da ma fake. Suna ɗaukan jinin mara lafiya su yi test da ba shi ba, ko kuma su rubuta abun da ba shi ba su ba da su karɓa kuɗi. Suna kuma ɗaukan folder su sayar ma, suna sayar da folder illegally. To ire-iren ayyukan nan dai shi yasa muka ɗauki mataki, muka yi harmonize, muka yi computerizing system ɗin. To daga ganin yanzu ba sa samun abin da ya ajiye su shekaru 10, 20 da suka wuce. Tun da dama in patient ya shiga za su ɗauke shi su karɓa kuɗi a wajen patient su kai shi inda suke so su je su yi test. Wani ma ko doctor bai requesting ba za su je su yi test kawai su dawo da patient su yarda shi. To ire-iren waɗannan mutane ne, ko kuma wanda suke zama a cikin pharmacy suna sayar da nasu magani, maganin da wani ma fake ne, maganin da zai iya jima patient. To da muka kakkama su muka hukunta su, to ire-iren su ne suka tashi Suka ce sai sun yi zanga-zanga.
As you can see placards, all these placards that you are seeing here have spoken our minds because the problems are just too many. There are too much of the problems that the MD has been creating or causing for us in this hospital. The biggest problem is that mismanagement of human resources. We are the staffs here, but he don't know how to handle, no, he don't know administration at all.
Kamar dai da ake zargin wannan asibiti ya fada cikin wani yanayi ne na rashin sanin mutuncin ɗan adam tun baya ga cire tsohon shugaban Dr. Bala Muhammad da yake yin tiyata a kan kuɗi naira 6,000, saɓanin yanzu sabon shugaban da yake yin tiyata a kan naira 30,000. Fata dai mahukunta za su yi dukkanin wata mai yiwuwa don ganin sun ceto rayuwar majinyata a wannan jiha.